Yaƙi ya ɓarke, Hassan Makeup ya ɗuɗɗura wa G-Fresh ashar. "Na daina damuwa da masu zagina," cewar Dikko Raɗɗa. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine ya mummunan yaƙi ya ɓarke tsakanin Hassan Makeup da G-Fresh. Inda Hassan Makeup ya haɗa wani faifan live video inda aka gudanar jiya da daddare, inda aka ji shi yana bayyana komai, ya tona asirin G-Fresh irin munafurcin da yake haɗa musu, inda Baby Nice ta je ta gurin Hassan Makeup ta gaya masa komai. Wanda haka ne saka Hassan Makeup ya fito daddannawa uwar da kuma uban G-Fresh ashar saboda ɓacin rai da kuma takaicin abin da G-Fresh yake yi musu. To masu sauraro, ga dai faifan live bidiyon sai ku gani wa idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Ta inda nake wa.
Wai har wai nan wai wani ya liƙe.
Tsaya, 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 tsaya. Ku sai ni ƙyale, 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 ƙyale. Na rantse da Allah, na rantse da izi 60 na Qur'ani, dan girman Allah. Lokacin da bisu baby na suka she guri na. Baby na tace G Fresh yayi ƙarya, ni nace me aka yi? Tace ya ce duk lokacin da ka shigo Kano sai ya zane ka. Nace baby na albishirin ki, tace goro. Nace ki je ki ce mishi uban shi ya buga uwar shi da uwar shi. Nace ga ni mirar ɗaki, nace kin ai kin ɗauki lamba ɗaki na ko? Nace ki ga mishi a tida nake, ba a gidan uban kowa ba. Nace in ya cika shi dan hau ne, in ya cika shi tsinanne ne, in dai har ya cika shi mahaukaci ne. Na rantsi da Allah haka na gama baby nas. Nace ga ya mishi tarro ne, in ya cika shi wutsararre ne. Ni kuma inda ya zo da arnan da zai gane duka wutsara ta. Na rantsi da Allah da duk abin da doka yana ɓangara ma tsinan ne Usaini. Duk abin da doka yana ɓangara mishi kuma dan uban shi mun ci guro uban juna. Ni ba kashi ba zai iya ba. Da sai ni wai ka kawai sa hannu ya bige ni ƙyale shi, ya isa, wane ne shi?
A Hassan ya ce ba da kai yake ba.
Ya isa Ya sa hannu ya bige ni.
Ba da kai yake ba.
Wane ne shi? Zakka dan asara da bayyana ko biye da bai hudo ba gashi ko bai komi bayyana shi he ƙarya shi yake bai kushe mutane. Wannan sama ta yi mota dan ubanka, kai ba shi ile ba ko birki ka taba mallaka wajen uban shi, wai tashi an ba ta wai system pro max sama kana tselan uwarka ce shege da in ka zo na garin ka ba ta matan kani ne kace in ka zo Niger shege tsinan ne, wallahi ba ta su ne yake yi, ya rinka cewa wance kaza, wance kaza, wance kaza, tsinan ne. Uban wa tambaye ka? Wa ya tambaye ka? Dan asara, shege tsinanne, dan asara, dan karuwa mai kawalci. Da kuɗi na nake yawo tas, kuma sana'a ta nake. Allah ya dare, Allah ya ruwa mana asiri, Allah ya ruwa mana asiri, samu nake gaba da baya, babu zancen kawalci. Ban dama na san a dan ba ni dama ban san shi bari a yanzu, bari a yanzu da kasuwanci na Allah ya sa mana albarka a cikin kasuwanci na, to alhamdulillah na ma Allah guda ta Usain na ci uwa kaji.
Real Hassan Makeup.
To kamar ni in zazzage abin da yake cikin raina ya ce kawai na ji wallahi wannan abin yadda na ji kutte shi Usaini, inda a ce wani abu ya gama mana ni da kai in ka ma ba laifi ba ne, to mun yi daɗi ko Usaini a yamai game da shi, a yamai game da shi zan bi hotuna da wasu suna cewa asan burge na kace waye da waye, nace ku zo mi dawa, ni ba matsala ba gare ni. Wai katan banza, iya warin hamata, iya warin mai, iya warin kwailin ake ta ko ne, iya warin kwailin ya zo mi hoto da shi dan asara. Ina da kuɗi na har na ji babu 20 mil, babu 20 mil, dimil guda biyu babu su kuma sai ba dan asara dan girman Allah.
Aboki, bai sa baka yi min sharing da wuri ba.
Ege tsinanne ban iya so goma dan turu uwar shi sake shiga harkata kuma Kano tunda ba garin gutsun uwar shi ba ne ba. Wallahi Kano yanzu na kama zuwa Kano, na rantsi da girman Allah yanzu na fara zuwa Kano tun ni Kano sayayya take kai ni, in ta in yi sayayya ta in dawo. Kuma in ya ce zai mun ne, anan ne zan so ka uwar shi, anan ne zan ce G Fresh huto huto gani na hoto dan gutsun uwar shi da ya kama sunana, ni kanan tselan uwar shi ne, kanan tselan uwar shi ne wannan wanda ya rena ni. Ban rena ba uwata, ban rena ba ubana kuma dan asara ai dai ba gashi ya sa da yake mishi iya bayani he gaba nake ƙara yi. Yaro ƙarami dan cikin shi ya zo he wasan gala yake tai da dukiya, shine ake bakin ciki, a shine ake bakin ciki. An gana shi da uwar kuɗi kuma ina bada bashi, shi da yake bakin ciki. Uban wa kai yanzu kai tsaya sai ni barin da Allah kaji wa aka taba shi labarin an ce ya ba ma kyauta, shi kyauta ma bai taɓa bayi wahir na waye zo gurin wata mai waina waina kada Allah ta kama mutane waina wai waina. Ka raba kuɗi mana in ka isa, ka raba kuɗi in ka isa, don ubanka ka raba kuɗi. Zakka da baka da ko biyi hebin otal otal kullun ya otal shegi dan an siya abinci a rage mishi kai ya ashe a ci
Mamaki, wai ɗansa a sati ya girme ka, ɗansa ya girme ka Hassan.
To ya dama sadiyar ita ma hada wanda hada wani abata shi yasa wadan har yanzu ya ci kariya wadan yan daura aidawa ba kariya be yake shege tsidanni ba ta ruwa ma kanta asiri ta yi armata mi gamin kare ita shege haka yake bi guri guri iya ya je kasuwa yayi waƙa sadiya waye ta tsine yo tsidan mai cin kuwa ka ba tsinan da ba ne shi yasa ta tsasa ai da ma uwar shi ta tsine mashi, uban shi ya tsine mashi, shi yasa ta sace ta ita ai da ba tsinan nan ba ne da Allah tsine ma albarka na a katan banza katan goyi.
Mai matattar zuciya da shi sai dai ya amsa a gurin wani, shi bai iya yin sana'a. Don gutsun uwaka bakin ciki da kake gani yaro ƙarami na taso na zo na wuce shi. Shine wallahi ya ake ni dan shi sa'a na ne. Dan shi sa'a na ne, gashi da sunan dan nashi. Na ga dan nashi kamar sa ɗaya dan nashi. Sharbe ne shi ma dan nashi ga maka ya wannan abu ya ake ce Ke ni dan fara.
Sa'an ka ne.
Kaji ya ce ya girme shi ai.
Wane ni la ya aike ni wani irin ya girme ni ke ni yaro ƙarami. Yaro ne ni.
A ya girme shi mana, kima sai an gaya miki.
Yaro ne ni.
Eh mana.
Yaro ne ni, kina ganin dan shida ni yaro ne.
Ai yaro ya Hassan yaro ne ai.
Yaro ne wallahi, tambaya ku yaro ne amma shi ko tsoho.
Wallahi yaro ne ai, da ganin shi ma ka san yaro ne.
Tsohon banza tsohon
Ai ba ma sai an gaya mutum ba, an san ya girme shi.
Sosai mana.
Yanzu dan G-Fresh ya girme ka.
Ni wallahi mutum abin da ba haushi ba, ni ba ban mace mashi ba komi. Hussein, abin da ya kamata a yi min lokacin da shi garin Kano. Ko wani ga zai yi kamar yadda in zo na garin ake tarbar shi. In ya ga an yi sai ce in wannan ba daidai ba ne ku bai har ya koma. In ya koma koma me yayi ku? Wa Hussein wai ya zo tara wai ce wai dota ki zo ki amshi 100,000, uban wa baka 100,000. Ina ne da kake bin yawo otal otal kana yawo kana kawarci, Allah kawarci yake yi. Na rantsi da Allah in ba kawarci ba yake, Allah tsinar ka akwai wanda ya ce in mashi kawarci na ce mashi in ban taɓa bai dan uban shi ya kira shi a wayata. Na ce la, na ce kenan kawarci ne ke yi mishi daga zuciyata, tsinan ne kawali. Eh, in ba kawarci ya ce ni tsaya kai da Allah ƙyale mu ƙyale mu kaji tsaya. In ba kawarci be yake, Allah ubangiji ya sa in na kwanta ka in tashi ka Allah ta da Allah ya an bai kawarci idan dai ka dan asara, wallahi kawarci yake. Kuma akwai wata yanda ya ce mata kawarci ce sai sun raba kuɗin tare tsaka daidai a gabana ta faɗi dan uban shi ku yi rikodin shi ma ta kawari. Ni ban da kawarci, kasuwanci na nake gashi nan dan uban mutum uban kowa ya san asali maganin mata.
Gaskiya kan aminci kasuwanci kawai.
Ni nake taya ta sai ina gaji in huta. Ni ba a taɓa ba taya ni barni in yi. Barni in yi Usaini, barni barni barni. Barni barni ba ni ba na buɗe ba gida na bari gidan abokina ne. Kuma sai na kowa duk bisa gari na yanzu guri na tas, kuma duk wanda ya zo guri na bai taɓa ba koma hannu babu.
Ga Kano ina ta bura uba.
Duk wanda ya zo sai na tsakura mishi. Shine zakka dan asara wanda in ya je gurin mutum sai dai mutum ya bayi. Dan uban shi.
A yi haƙuri Hassan.
Uban nashi uban uban shi. Uwar shi ma uwar uwar sani.
A huce haka. A huce haka aminci, a yi haƙuri.
Ni na Babu abin da na mishi ta hannu fa kai in gaya maka, babu abin da shi ne jin kukuna, ba abin da na yi mishi, me ya gama mu da shi?
Ai ya ce ba da kai yake ba Hassan.
A cikin gidan kaina nake ba a gidan haya ba fa. Me zai hana in yi ihu? To me zai hana in yi ihu? Da shi nake ba da uban kowa ba. Dan uban shi, dan uban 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 shi, goban iya so ya sake shiga harka ta, tsohon banza tsohon wuri.
Ai ba zai sake shiga ba ma, ba zai sake shiga ba.
Asara tsinanne, dan asara wanda ake cin shi tsinanne na waɗi kuma ai ba ƙarya ba na yi mishi kamar yadda na waɗi da yanzu ma na zo na maimaita, ba ƙarya ba na yi mishi dan uban shi dan karuwa. Dan shi ya kai kai amma bai shi bai ma shi joni Allah so a da ko diya ko da ko diya ko ya shekara 2 shekara ba na hasa wannan haukan ba haka yake he bidiyo a tasha wai dan uban dorina kan ya zane tsinan uwar shi.
Ta tsine wa Garba.
To, wai shi mahaukaci sakare zakka dan asara wai da ta tsini magarba. Dan Allah ku shi, ga da Allah tana ci uwa kamala uku. A haukan shi ya bi shi tsinuwa wata aiki tsinuwa ai da ma uwar shi ta wara tsine mishi uban shi ya wara.
Yanzu dai ya
A yi haƙuri
Hussein dan uban shi uwar ta shi ta mutu fa. Kuma wallahi uwar shi ta mutu uban shi ya mutu. Ba ban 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 ba ni ba ni ban ban asan giwa. Ba ni. Ba ni ban ban dan ubanka. Ba ni. Hussein ban dan ubanka.
Kai jama'a.
Hey, TikTok, TikTok, ina son ki zan baki.
To, billahi lati babu abin da ya gama in ga muku. Babu abin da ya gama da shi kawai in ga muku sai da na gani he na ga bidiyon shi. Dota wane ne waye dota kin mun daidai. Dota zo ki amshi uban waye da uban wa baka 500 kin.
Wai hada wata wai tablo yake yawo.
Eh wai.
Wai da wani ruwa yake kamar ɗiyan gidan shi.
Kan guru uban na kai. Joni a inda a ce na gan.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Dr. Dikko Radda, shugaban ko kuma mu ce gwamnan jihar Katsina, ya bayyana cewa ya daina damuwa da masu zaginsa kan rashin iya mulki ko kuma rashin adalci. Abin da ya sa gwamnan ya faɗi haka shine su suka jawo kansu, wato 'yan siyasa da suka zo gurin mutane suka nemi ƙuri'u. To tunda har mutane suka ba su ƙuri'u, to duk abin da mutane suka faɗa sai dai su yi kunnen uwar shegu ko kuma su yi musu abin da suke so.
Wanda haka ne gwamnan ya bayyana cewa lalle yana iya ƙoƙarinsa ganin ya ba wa mutanen jihar tsaro, amma kuma yana fata su ba shi haɗin kai. To ma sauraro, ga dai faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Ba inda kake iya gyarawa ka gyara. So dukkan ku kan wanda ya ji haushi kan wani comment da wani ya yi, because ya yi ne don mu gyara, ya yi ne don mu yi abin da ke daidai, taimakon mu ya yi. Wallahi tun daga ni har wa'annan masu mukamin da zaɓaɓɓun, wallahi mu muka ja kanmu, mu muka yi ta muka nemi ƙuri'un mutane, mu muka ce za mu yi wannan aikin. Shi yasa in an zage ni sai in haƙura, in an ci mutunci na sai in haƙura. Wannan abun ya ja man, da ina gidana da ba a zagan ba, da ba a ci mutunci na. So kuma shi ya sanya na ce da ni da su mu zo gabanku, in zagin namu za ku ku zage mu, in cin mutuncin mu za ku ku ci mutuncin mu, inda muka ga abin da zai amfane mu mu ɗauka ya amfani mutane, mu je mai masu. Domin in ma baka bari mutane suka yi ma wannan abin ba, to za su bakka da Allah, Allah ya ma. To ba ƙara ma ka ji ta mutane.
To ma sauraro, anan muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanun su. Kun dai cewa yaƙi ya ɓarke, Hassan Makeup ya ɗuɗɗura G-Fresh ashar, inda aka yi Baby Nice ne ta je ta kai ƙaran G-Fresh ta tona masa asiri gun Hassan Makeup, inda Hassan Makeup kuma ya zo ya zazzage shi kabaɗinsu da Sadiya Haruna. Kana kuma kun ji cewa Dr. Dikko Radda, gwamnan jihar Katsina, ya ce ya daina damuwa da masu zagin sa, saboda haka zai ƙoƙari ya ga ya improving mulkin sa. To masu sauraro, kar kuma ta ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.